In ka san wance kake so, to dan Allah ka yi haƙuri, ko da akwai wadda ka tanada a gaba za ka ƙaro ta a ta biyu. Amma sanda kuke yin wannan soyayya, ka bari ita kaɗai ce masoyiyar. Wato soyayya wani abu ne mai matuƙar muhimmanci da bayan ilimi da hankali da Allah ya sa wa ɗan adam, babu abin da yake masa amfani kamar soyayya. Duk wanda ya rasa soyayya to ya zama fanko. Ina nufin da shi da fankon ashana sunansu iri ɗaya. Koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsa, babu abin da za mu gani sai soyayya. Tsakaninmu da Annabi san shi muke, yana son mu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya samar da ɗan adam ne ya zo duniya saboda so. Ba ina nufin wai in ce maka ya turo shi duniya kawai ya soyayya ba, a'a, soyayyar ita ce tana cikin kowane irin abu na ibadar Allah, na kula bayin Allah, na taimakon bayin Allah, duka sai da soyayya. Akwai wani shiri da na fara yi mai suna Soyayya Lubiya, ina zaton kamar ka san shi. Soyayya Lubiya shiri ne da zai ringa ɗaukar soyayya. Mutane sun ɗauka babu addini, soyayya bata shafi addini ba, a'a, za mu ringa ɗauko ita soyayyar mu alaƙanta ta da addini, da ya ake yin soyayya ta dace da addini, da kuma wa ya kamata ka so, menene yake janyo soyayya, menene yake janyowa ta yi ta gushe, menene kuma in an yi zai dawwamar da soyayya har abada ba za a daina son juna.
Wai a matsayinka na wanda ka ƙware a fagen ita tsinkar fure, yanzu ya kake kallon soyayya yanzu?
Ina kallon ta, akan samu a cikin 100 a samu mutum uku sun iya, kuma wannan ya bayu ne sanadiyyar yawancin mutane sun fi shagala da halal da haram, ba ma kallon akhlaq, ma'ana halaye kyawawa. Ita kuma soyayya tana ɗaya daga cikin kyawawan halaye, wajibi mu dawo kanta. Gaskiyar lamari rayuwarmu babu soyayya a ciki, kuma in dai muna so mu ga daidai komai mu ji shi yana tafiya daidai, to mu koma ga soyayya.
Yanzu kamar saurayi da budurwa, waɗanne manyan abubuwa ya kamata su kiyaye gudun kar a yi rabuwar dutse a hannun riga?
Shi ya zama mai gaskiya, mai amana, ita ma ta zama mai gaskiya, mai amana. Sannan duk abin da zai faɗa ya tabbatar abin da yake gaya mata daga zuciyarsa yake fitowa, sai ya dira akan bakinsa. Ita ma haka, in ta ji cewa akwai wanda take so bayan shi, ta gaya masa gaskiya sai ya tafi. Shi ma idan ya gano akwai wata wadda yake so bayan ita, shi ma ya gaya mata gaskiya sai ta tafi ta nemi wani.
Wato kar a haɗa shirka a soyayya.
A'a, ai shi namiji in yana da gaskiya, yanzu dai na san a ƙasar Hausa zai wuya kaga mutum ya auri mata biyu ko mata uku ko mata huɗu rana ɗaya, sai dai za a iya samu in aka ce maka wannan kuma annadiru la yuqasu, abin da yake ɗaiɗaiku ba a lissafi da shi. In ka san wance kake so, to dan Allah ka yi haƙuri, ko da akwai wadda ka tanada a gaba za ka ƙaro ta a ta biyu. Amma sanda kuke yin wannan soyayya, ka bari ita kaɗai ce masoyiyar. Ballantana kuma ita da namiji ɗaya za ta aura, ba za ta auri maza huɗu ba.